Sara, za ki iya gaya mana ko waye saurayinki?
Na kamu da soyayyar Mahmud fiye da tunanin mutane.
Ba kya tunanin Sumayya za ta iya hana soyayya ku ta yi tasiri?
Akwai abu ɗaya da nake hange.
Me kenan?
So da yawa muna faɗuwa a soyayyar wanda muka fi so.
Kamar ya kenan?
Ina ga a cikin biyu za a yi ɗaya.
Dama wani ya taɓa bani labarinki.
An gaya maka wani mummunan labari ne a kaina?
A'a, mu je, ina jinki.
Duk wata lalurar da ɗan adam yake kamuwa da ita sanadin rasa masoyinsa, ba wacce ba zan iya kamuwa da ita idan na rasa Mahmud.
To amma mahaifiyarsa na son ta fasa wani ƙwai don ganin ta hana auren ku.
Allah nake roƙo ya ɗauke numfashinta kafin ta fasa ƙwan nan.
A kan mi?
Don mutuwar ta ce kawai za ta hana wannan ƙwan fasuwa.
Kai, to ba mu labarin yadda abin zai faru.
Bar wannan magana. Labari ne mai tsawo. Mutane na reception suna jira na. Zan je in sallame su. Daga baya zan baka labari.
To jama'a, za mu je hutu na wani ɗan rabin lokaci, kafin ta dawo mu shakata da wannan.
Bani da pure water nake amfani da ita face Ma'arufa Table Water.
Za ku iya samun waɗannan pure water a shaguna daban-daban da ke cikin garin Mafuta.
A matsayina na wanda yake yin azumi, har kullum nakan tanadi pure water Ma'arufa na kawo wa iyalina, ita kuma iyalina ta saka a cikin na'urar sanyayawa domin in an sha ruwa. Bani da pure water da nake amfani da ita face Ma'arufa.
Haka ma a lokacin da ba azumi ba, Maharufa nake sha domin kore kishi.
Ga waɗanda suke ƙauyuka, an tanadi motoci domin sauwaƙe musu zirga-zirga.
Za ku iya kiran wannan namba kai tsaye domin a kawo muku ruwa har inda kuke.
Adres ɗinmu yana Hayi Koko Road, gabas ga gidan kaji. Sai kun zo.
Tsafta da nagarta shine takenmu.
Jin daɗinku shine muradinmu.
Ku sha Maharufa domin kore kishi.
Ku sha Ma'arufa domin kore ƙishinku.